Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
Ki fahimce ni Saudiya, ni fa. Ita ma ɗaga masa hannu tai ta dakatar da shi, inda ta ce, "Kaga ya isa haka Habib, Saudiya ba ta buƙatar jin komai daga bakinka. Duk kalmar da nake buƙatar ji daga gare ka, na riga na ji ta, kuma na gode wa Allah da ya kawo sanadin da ya sa ka fito daga gari daga cikin tsananin duhu. Alhamdulillahi, na gode maka kaji abin da kai ka kyauta, tunda ka riga ka zuba min gubar da ba za ta taɓa warkewa a cikin zuciyata ba. Na gode maka."
Nan ta juya da hanzari ta fice daga falon tana faman goge hawayenta da bayan hannu. Yayin da Habib ya rintsa idanuwansa, ya cije labbansa da ƙarfi yana ji tamkar zuciyarsa za ta rabe biyu. Nan ya danna abin da ke neman yunƙuro masa da ƙyar wanda kullum yake azabtar da zuciyarsa. Nan ya juya ya fice daga falon. Yana fitowa daga falon, Saudiya ta fito daga inda take makure ta shige falo. Ta mai da ƙyauren ɗakin ta kulle, ta jingila da ƙyauren tare da rushewa da wani irin kuka mai cin zuciya. Ɗif kuma ta tsaya da kukan nata kamar ɗaukewar ruwan sama. Ta sa hannu da sauri tana goge hawayen da suka wanke mata fuska, sai da ta goge su tas, sannan ta shiga sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, ta mai da idanuwanta ta kulle, ta ƙara buɗe ƙofofin hancinta tana shaƙar iska tamkar mai jin bacci.
Ba zan sake zubar da hawaye na ba saboda shi. Bai kamata riƙa asarar zubar da su akan wanda bai san ma ina yi ba. San maso wani bai cancanta da wannan zuciyar ba. Dole in cire shi daga cikinta, in manta da shi, in rufe babansa a rayuwata, in fuskanci babban matsalar da ta tunkaro ni.
Nan ta buɗe idanuwanta a hankali, sannan ta wuce ta haye saman gadonta wadda ya sha lallausar shimfiɗar alfarma, ta rufe idanuwanta, ta nutsar da zuciyarta, sannan ta fara jero karatun Alkur'ani cikin sassanyen murya. Tun daga Fatihatul Kitab ta ɗauko ta riƙa karatun da niyyar Allah iyaye mata damuwar da take ciki. A ɓangaren Habib kuwa, ko da ya bar ɓangaren ta bai zame ko ina ba sai sashinsa. Ya sauya kayan jikinsa zuwa na ofis, ya ɗauki jakar aikinsa ya rataya a kafaɗa, ya surum kullum motarsa da ke saman tebur, ya juya ya fice a hanzance yana rafsa tuntuɓe. So yake ya bar gidan, bai san kowa ya fahimci halin da zuciyarsa take ciki. Nan ya sa ɗan yatsa ya ɗauki ƙwallar da ta ɗan tarar masa. Na faɗa motarsa a sukwane ya yi mata kulli, inda ya take ta da ƙarfi. Masu gadi suka buɗe masa ƙofa a hanzarce suna faman gaishe shi, amma ina tuna har ya ɓace wa ganinsu. Na fa suka cika da mamaki, don ba halinsa ba ne tuƙin ganganci irin wannan, kuma duk sauran da yake idan zai fita sai ya tsaya sun gaisa. Wata rana ma har taɓa ɗan wasa yake da su, gami da ba su kyauta wani lokaci idan yayi niyya. Don haka jikinsa a sanye suka koma wurin zamansu suna jajanta al'amarin. Washe gari da yamma, Saudiya na kwance cikin jacuzzi tamkar mara lafiya, idanuwanta da fasiki da alamar matsananciyar damuwa a tattare da ita. Tsawon lokaci ta ɗauka kafin ta buɗe ruwa domin yin wanka. Tana gama Wankar ta fito ta ɗauko kaya a wardrobe, ta ciro wasu riguna da wando ta saka masu gashin mage irin na sanyi, ta sa hand dryer ta busar da gashinta, yayin da ta sa abin ɗaura gashi ta naɗe jelarsa a baya, ta yi gammo da ita kamar donut. Na fita ɗaura hular kayan saman kanta, ta zira slippers ɗinta, ta nufi firji ta ɗauko gwangwanin lemo, ta nufi hanyar fita tana sha kamar ba ta so. Na fita so mu saukowa daga matattakalar benen. Zaune ta hango shi kan inda ake karatu da timin littattafai a gabansa da laptop ya lula duniyar yanar gizo. Saudiya ta ji gabanta ya wata mummunar faɗuwa. Ta yi saurin ɗauki idanta da sauri inda ta zaki zuciyarta ta sauko cikin falonta da sake duban inda yake. Nan ta ɗauki idanta da sauri ta kuma dakar da zuciyarta ta sauko cikin falon ba ta da ta sake duban inda yake ba. Ta raba ta gefensa za ta wuce. Har wanda tun da ta doso falon ƙamshin turarenta ya dakar masa hanci. Cak ya tsaya da abin da yake yi, ya ɗago kansa a hankali yana kallanta. Ta rame, ta ƙara tsayi, dogon hancin nan nata ya ƙara fitowa sosai kamar bairo. Alamun rashin kuzari sun bayyana a yanayinta. Da mamakin sai ga tana ƙoƙarin wuce shi ba ta kalli inda yake ba. Nan ya miƙe da hanzari ya sha gabanta har suna karo da juna saboda yadda ya zaburo da ƙarfinsa har lemon da ke hannunta ya fantsala saman rigarsa. Ya ɗan ja da baya yana kakkaɓewa yana dubanta babu annuri a fuskarsa. Nan ya soma da,
Me ma'anar haka? Gaba zaki da ni ko me?
Saudiya ta limshe idanuwanta ta buɗe su warai a saman fuskarsa inda ta ce, ko kaga laifina ne akan hakan? Kaga laifina dan na ƙaurace maka da duk wani abu da ya shafe ka? Habib girgiza kai yayi da tafi maganar ta hanyar faɗar,
Yanzu kina ganin hakan shine mafita?
Tabbas. Ta ba shi amsa cike da ƙwarin gwiwa, sannan ta ci gaba da faɗar, don watakila haka ya nisanta zuciyata daga soyayyarka, saboda ina son in koyawa kaina rayuwa ni kaɗai ba ta da mataimaki ba. Please dan Allah malam, ka fita daga hanyata, ka taimake ni, ka nisanta kanka da ni ta yadda zan bar ganinka, watakila hakan zai sa in manta da kai har abada. Na roƙe ka dan girman Ubangiji. Ta ƙarashe maganar cikin yunƙurin fashewa da kuka. Wani irin abu ya soke Habib a ƙirji, yayi ta maza kafin ya ce,
Saudiya, nisanta kanki da ni ba shine kaɗai mafita ba, akwai hanyoyi masu yawa da zaki iya bi ki goge ni a zuciyar.
Saudiya ta yi saurin ɗago idanuwanta cike da ƙwalla tana kallonsa inda ta ce,
Ban san su ba, idan akwai su, to ni wannan ce kaɗai hanya mafi sauƙi a gare ni. Ka ƙyale ni, ka fita daga rayuwata, ka bar ni rayuwata ni kaɗai, na roƙe ka, ka ƙyale ni, ka ƙyale rayuwata.
Muryarta ta fara rawa ta juya a zafafa ta yi gaba abinta. Habib ya yi saurin kiran sunanta.
Saudiya, Saudiya.
Ta waigo da sauri tare da ɗaga masa hannu.
Ya isa haka, kar ka sake kiran sunana, kar ka sake tunanin shiga harkata. Idan ka ƙara, ni kuma zan nisanta kaina da kai, nisa mai yawa ta yadda har ka ƙare rayuwarka, ba za ka sake ganina ba. Na kuma rantse maka, wallahi na ɗau alƙawari, ka ƙyale ni.
Ta juya ta yi waje tana goge ƙwallon da ta zubo mata. Tausayinta ya ratsa zuciyar Habib, ya riƙa jin dama shine ya samu kukan, watakila da raɗaɗi da ƙuncin da ke zuciyarsa ya ragu. Nan ya koma ya zauna akan kujerar da ke bayansa, ya kwantar da kansa saman makaran kujerar, ya rintsa idanuwansa da ƙarfi. Allah ne kaɗai ya san guguwar da ya binne a zuciyarsa. Saudiya na fita daga falon ta jingina da bangon waje. Wasu irin hawaye ne masu zafi suka fara malalowa daga idanuwanta. Kuka take sosai saboda har yanzu tana jin Habib a zuciyarta. Kullum zuciyar ta ƙara bijire mata take yi. Tana ƙara nuna mata ba za ta iya rayuwa ba sai da Habib, mutumin da bai taɓa santa ba, bai taɓa kallanta a matsayin wadda zai iya so ba. Kai, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce so gaman jini. Wayo Allah na, ya zan in cire Habib a zuciyata? Ya Allah ka sassauta mani. Ina son ka Habib, ba san ya za a yi da cire ka ba. Zuciyata ta rayu da sanka, ina son ka. Direba ya parking ya fito da sauri ya buɗe wa mami ƙofa ta fito daga gidan baya. Zakiya ta biyo ta jakarta a hannu suka nufi cikin gidan. Turus mami ta ja ta tsaya. Cike da mamaki take kallon Saudiya, jikinta ya yi mugun yin sanyi yayin da ta sa hannu a hankali ta dafa kafaɗarta. Muryarta a sanyaye ta ce, a'a Saudiya lafiya? Me ke damun ki haka yake kuka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudiya ta buɗe idanta a hankali, wanda suka kaɗa suka yi jawur kamar garwashin wuta. Nan ta so matsayi da kukan da ƙyar, muryar tana rawa take cewa, dole ne in yi kuka mami, dole ne kuka saboda wanda zuciyata ke so ya juya min baya, baya so na momi, da bakinsa ya sanar da ni bai taɓa so na ba. Ya zan yi mami? Dan Allah ki faɗa min ya zan yi, ya zan yi. Ta ƙarasa wani irin kuka mai cin rai, tausayinta ya kama momi don mata san hakan za ta faru. Nan ta sa hannu ta janyo ta jikinta, ta rungume ta sosai tana faɗar, ki haƙuri Saudiya, in dai sai cuta ne haƙuri magani ne, ki haƙuri ki danne abin da zuciyarki, kar ki bari san maso wani ya sanadin da hawayenki za su riƙa fita a banza. Ki sani wallahi zaɓin mai martaba alkhairi ne a gare ki, kuma Hakim miji ne ɗaya tamkar da dubu. Saudiya, ki rarrashi zuciyarki, ki zama 'yar halak, ki ɓoye damuwarki, ko dan ki ba masada kunya. Ina mai tabbatar miki sai kin yi alfahari da aurenki. Ki haƙuri kin ji, share hawayenki. Ta ɗago tana goge mata hawaye. Saudiya ta kwantar da kanta gefen kafaɗarta da cewa, mami bai faso na. Mami katse ta tai da cewa, ai wannan ba matsala bane Saudiya, ko bai ƙaunar ki Allah yana son ki, saboda ke ba irin macen da maza ke iya ƙi bane. Ki dai sha kurumin ki, kuma ki riƙe mutuncinki, kar kuma ki yarda ki ba da kanki a wurinsa, ke ma ki ja ajinki. Ina mai tabbatar miki zai durƙusa da ƙafafuwansa a gabanki. Ke in bar da ma abinki, ke da yake da yarima, wani namiji ne zai ɗauke miki hankali? Ke daga ɗan sarauta ma a hannu, dan Allah ki share ki manta. Ki kuma shirya an jima za su zo, saboda yau mai martaba da sauran tawagarsa sun je Katsina, an tsaye da ranar auren ku sati mai zuwa, saboda kiran rana kawai aka yi. Da haka dan Allah duk wani abin da kika san zai sa ajinki ya zaɓe, kar ki yi shi. Ki danna zuciyarki, ki min alƙawarin ba za ki sake zubar da hawayenki ba dan Allah. Saudiya ta yi shiru, ta sa hannu tana goge hawayenta da suka ki tsayawa daga idanuwanta. Cikin kuka ta ce, insha Allah ba zan ƙara yin kuka ba tunda baya so na, amma mami ba zan iya daina san shi ba saboda zuciyata da san shi ta rayu, wallahi ina son sa, wallahi ina son yaya. Ya isa haka Saudiya, ba na son ma in ji wa kike so. Kin manta ba zai kai min alƙawari ba za ki ƙara kuka ba? Saudiya ta sa hannu tana goge hawayenta yayin da take ta faman shashshekar kuka. Nan fa mami ta ja hannunta, zo mu je, ki daina kukan nan haka, badda abinki me maraba Habib da Hakim din, in badda manyan idanuwan da Habib ya fi Hakim, ai sai a rantse da Allah yan biyu ne, dan dai shi Habib baki ne, shi kuma Hakim yana da jar fata, ki manta kawai da shi, kin ji? Nan ta ja ta suka shiga falanta tana famar rarrashinta. Tofa ga wata sabuwa ta bullo, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Alhaji Biliya a tsaye yake a falansa, ya goya hannayensa a bayansa sai faman kaiwa da komowa yake. Hajiya Kilima da ke zaune saman kujera zuba masa ido kawai ta da alamun matsananciyar damuwa a tare da ita. Ko kwakwaran motsi ba ta yi, ba a jin komai a falon sai kukan Fauza. Alhaji Biliya kuwa ya juyo a zafafe na cewa,
Come shut up, stupid! Kin zo kin tusa mu a gaba. Da me za mu ji? Da kukanki ko da abin da ya dame mu? Ko kina nufin kin fi mu damuwa ne, iye?
Ya ƙarasa maganar kamar zai kai mata duka, wanda hakan yasa har ta zabura ta ƙara shigewa jikin mominta. Hajiya Kalima ta sassauta murya inda ta ce, haba Alhaji, ka yi haƙuri mana dan Allah, rarrashin yarinyar nan fa ya kamata mu yi, ba mu ƙara ɗora mata wata damuwar ba. Alhaji Biliya ya juyo kanta.
To ya ke son yi? In ɗauke ta in goya ta a bayana dan kar ta shiga damuwa ko me yake son yi? Ni na tabbatar damuwar da nake ji a raina ta fi tata, saboda ni a gidan sarauta aka haife ni, na tashi kuma a cikinsa, amma a ce mulki yana ta faman tsallake ni. Tun muna yara na ƙwallafa raina da hawa karaga mulkin nan, mahaifiyata kuma ta ƙarfafe ni, ta min alƙawarin ko ana ha maza ha mata sai na yi mulkin garin nan. Babu irin bokaye da matsafan da bata ba akan a yi wa yaya Abdullahi kurciya ko a kashe shi kowa ma ya huta dan in hau mulkin nan, amma bata yi nasara ba. Dan dai ma mahaifiyarsa a tsaye take da addu'o'i, wanda hakan ya sa mahaifiyata bata cimma nasara ba. Babu irin damuwar da ban shiga ba, amma haka na haƙura, sai dai zuciyata har yau har gobe bata daina ƙuna da baƙin cikin rashin mulkan masarautar nan ba. Kuma ku sani har a yau ban fidda rai ba. Hakan yasa lokacin da aka haifi Hakim aka zo aka haifi Fauziya, zuciyata ta gama tabbatar min da na samu ta dama da karagar mulki za ta dawo gare ni. Ko da na so Fauziya ta auri Hakim ba dan komai bane ba, sai dan ta taimake mu mu ga bayansa, don ta hannunta kaɗai zan iya aika Hakim lahira.
Da hanzari Fauza ta ɗago tana kallonsa cike da ruɗani ko a jikinsa, ya ci gaba da cewa,
daga lokacin da Hakim ya bar doron duniyan nan, Na tabbatar muku da mulki zai dawo hannuna, amma tsawon shekaru ina tufka tana warwarewa. Har ni yau Abdullahi zai nuna min 'yan ubanci, har 'yar uwan matan ƙannansa da suke ciki ɗaya ta fiye masani. Kai, ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah, ko ana ha maza ha mata, sai na mulki masarautar nan, na kuma rantse.
Fauza ta rushe da kuka tana faɗar, Wayo Allah, na shiga uku, na lalace. Momi, kina ji fa abin da Daddy yake faɗa? Ba zai taimaka min na aure Hakim ba. Wayo Momi. Ta ƙara rushewa da wani sabon kuka. Hajiya Kalima ta juyo domin tausayin ‘'yar tata ya kama ta, saboda yadda take kukan da dukkanin zuciyarta take yi. Hajiya Kalima ta ɗago da kanta a raunana ta dubi mai gidan nata tana cewa, to yanzu shi kenan Alhaji, babu wani taimakon da za a yi kenan? Alhaji Biliya ya yarfa hannaye yana faɗar,
Babu wallahi, saboda na faɗa miki daga Katsina muke, yau aka kira ranar aurensa Asabar mai zuwa. Ina sa ran ma yau Habib ɗin zai zo su tattauna yadda za a tsara bikin, dan mai martaba ma har ya ba da samfur ɗin katin da za a rarraba na ɗaurin aure. Hatta tallan auren an yaɗa a gidajen rediyo, musamman gidan rediyon Garanti, wanda a kullum burinsu su faranta wa al'umma. Kin ga kuwa ai lokaci ya riga ya ƙure.
Fauza ta ƙara fashewa da wani azababban kuka. Wayo Allah Momi, yanzu a ce wannan kucakar yarinyar agola ita za ta auri Yarima ba ni ba? Na rantse da Allah, ko yaya Habib ɗin nan ya zo ba zan aure shi ba. Amma ai da Habib ɗin da kina so ko? Cikin kuka ta ce, to ai da ne wannan, wallahi yanzu ba na son shi. Ta ƙara fashewa da kuka, ta juya da gudugudunta ta haye sama. Duka suka raka ta da idanuwa, kowanne da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Alhaji Biliya ya matso ya ɗauki mukullin motarsa ya juya ya fice ba tare da ya ce komai ba. Don haka ita ma Hajiya Kalima ta yunƙura ta miƙe ta bi ‘'yar tata. Bayan sallar magariba, Habib na sanye da wata farar shadda filters, sai wata walƙiya take walwal. Ko da ban taɓa ba, na san za ta laushin gaske, ban dai san ku masu sauraro ba. Babu hula a kansa, bakar sumarsa ta ƙara kwanciya da alama ta sha gyara. Kai tsaye falon Momi ya nufa, yana fitar da sayayyen ƙamshin turarensa mai daɗin ƙamshi. Bai tarar da ita a falon ba, don haka ya hau sama sashen abbansa. A can ya same ta ita da abban suna faman yin list. Habib ya durƙusa a gabansu da cewa, Mami ce ta ce, a'a, kaga an ƙofa an sha kyau, ko taɗin za a tafi ne?
Barka da dare.
Jikin Habib ya ƙara yin sanyi, ya ɗago a sanyaye ya ɗanya murmushi ƙasa-ƙasa wanda ya tsaya iya labbansa. Alhaji Bashir kuwa yana murmushi ya ce,
Ni sai na ga ɗan naki kamar kunyan mai yake ji, ko baki gani ba?
Mami cafewa ta yi da, ba dole ba yallaɓai, tunda zan bashi ɗiya, ni dai roƙona dan Allah dan Annabi Habib, ka zama namiji, da daɗi babu daɗi, ka daure ka ɗauka tamkar kai kaga Fauza kana so, ba wai haɗa ku aka yi ba. Duk irin abin da za ta yi maka ka haɗiye, wata rana fa sai labari. Dukkan ku yanzu kuna cikin kunci da damuwa, to amma kai namiji ne, ka danne taka damuwar, ka kwantar mata da hankali, hakan zai sa komai ya zo ya wuce kamar ba a yi ba. Saboda irin wannan auren daɗi gare shi har ya mafi na soyayya, musamman idan an kai zuciya nesa. Allah kuma ya maka albarka, ya baka haƙurin jurewa, ya ɗauke duk wani abu za ta zo maka da shi.
Amin.
Habib ya amsa a sanyaye, Abba ya murmusa da cewa,
Gaskiya ranki ya daɗe, ke za mu ɗauko ranar walima don ki mana wa'azi a wurin walima.
Duka suka yi dariya ban da Habib wanda yake ji tamkar wani farin cikinsa da annashuwarsa sun ƙare. Abba ya ɗan muskuta da tattaro nutsuwarsa wuri ɗaya inda ya ce,
To alhamdulillahi, dama ina son a kira min kowannen ku je ku yi list ɗin abin da kuke buƙata. Mai martaba da ya ɗauki nauyin lefanku, sannan ya ɗauki nauyin kayan ɗakin yaran, don har ya ba da samfur ɗin kayan da zai shigo da su daga Italy. Sai batun sadaki, wannan ni zan bayar, sai wurin zama, ka san shi Hakim a nan za su zauna. To kai sai ka zaɓa a wace unguwa kake so a saya maka gida.
Mami ta katse shi da, a'a, bayan wannan ka ta fara gidan da ya gina a Zurot mai kama da aljannar duniya.
Ai wannan nasa ne, ni kuma alkhairi ne in siya masa gida a matsayina na mahaifinsa. Ko ya kace Habib?
A hankali ya ɗago yana kallon mahaifin nasa inda ya ce,
Ai Abba wancan ma ya isa, saboda na san wanda za a siya ba zai fi shi ba. Kaka manta fa har da swimming pool akwai a ciki, babu abin da ban yi ba, a bar man shi kawai mu zauna a can.
Abba ya ce,
To shikenan, tunda ka ce haka, da kuɗin gidan naka sai a yi muku visa, ku zaɓi ƙasa biyu da kuke so ku je ku ci amurcin ku a can, daga can sai ku wuce ƙasa mai tsarki, ko ya ka ce?
Nan fa ya ɗaga kai.
Haka yayi Abba, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara buɗi.
Duka suka amsa da amin.
Allah ya maka albarka.
Haka ya yunƙura Ya miƙe da ƙafa ya fice daga gidan, ya nufi gidan Hakim cikin tafiyarsa ta nutsuwa. Bai same shi a falon ƙasa ba, don haka ya hau sama. Da mamakin sai ya same shi a kwance, ya yi ɗaiɗai saman lallausun kafet ɗin da ke shimfiɗe a falon, domin ya yi matashi da hannayensa. Habib ya girgiza kai cike da ɗan ban damuwa, ya miƙa hannu yana ɗan bubbuga ƙafarsa. Aro ɗaya farka da alamun bacci sace shi, yana ganin Habib ya yi saurin faɗawa jikinsa tamkar wani ƙaramin yaro, ya soma faɗar.
Dan Allah ya yi Habib, kada ka ce mu je wurinta, wallahi ba na son ta, ba na son ganinta, na tsane ta.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su yi comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.